Allah, la ilaha illa rasulun wa aslun nasi ma'un wa jandalun fala insa bi zakal zamani mu'annisa. Ala fazkuri siddiqu sani habibina faqad anfaqal amwala amara anfusa. Illa la la ilaha illa. Ala fazkuri siddiqu sani habibina faqad anfaqal amwala amara anfusa. وهروي إلى ذكر السراج ملازينا وذا عمر الفاروق من لم يوسواسا. إلا لا لا إله إلا. وسلس بذو النورين عثمان ماديها فقد بدد الأموال في الله منفسا. وهبي وزيري بدر باب علومه علي أبي سبطين ليس مقنسا. إلا الله لا إله إلا بجاه رسول الله واساب جملة بجاه رسول الله واساب جملة بجاه رسول الله واساب جملة فنفس كروبي نفس الكرب نفسا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدسا. الله لا إله إلا حق قدره ومقداره العظيم. Hausawa suka ce gyara kayanka. Kasan shi wannan halarar tamu ta dakitan ta dakinan, kuma wata rana ta fado cikin gida ta yi ronkwasa. Aka take. Waiwaye adon tafiya. Ya sa halarar mu bata bar kowa ba. Haka kuma Allah ya ce fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. So yau nasiha ce cikin gida mala yawo. Cikin gida ne. Manzo Allah yana cewa mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. A wannan ba haikin a ba harkan mumini ba ne. Wannan dakiki ne, jahili ne. Ka sa kafa a sare ka, kuma ka sake sayarwa, ka sake sawa a sare ka. A sayyidul wujudi ya ce wannan ginnajo on ginnajo harkace ta mahaukaci mai hankali mumini ba zai yadda ba. To mu saran ma yayi mana yawa, amma har yanzu tijjanawa ba su daddara ba. Kuma ni sai na rasa matasanmu na yanzu tijjanawa a ina suke karɓan ɗarikan ne? Da ka zo za ka karɓa ɗarikan nan ba a gaya maka shurut na ɗarikar ba? Ai an gaya maka. Saboda haka me wanda ya karɓi ɗarika a tushe ba zai yi tangal-tangal ba. In ka ga mutum yana tangal-tangal, a masoyi ne kawai, ba ɗan ɗarika ba. Kasan muna da wannan ɗin, akwai masoyan ɗan ɗarika.
Akwai 'yan ɗarikan cikakke, akwai kuma wanda suke ɗarikan amma ba su san kanta ba, ba su da murabbi. To wannan shine hasari. Dalilin ku cire in akwai wayan can. Wannan a kashe ma yake. Igiyoyin a cire su. An fahimci zancen? Dalilin wannan magana, kwanan nan sai nake gani wani bidiyo tana yawo a social media, wai shi sharifi ne. An fahimci zancen? Allahu a'lamu. Amma ni duk shariftakan mutum, akwai wani barazanan da zaka yi min? Ni fa a gidan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi na taso. Wa nahnu banu Zahra binti Muhammadin alaihi salatu llahi nisban tu'akidu. Abuna Aliyu ibnu ammi Muhammadin alaihi salamu llahi shauqan turaqidu. Anan na taso. Wa nahnu banu Zahra'i mu wannan Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah shi yake mu. Lokacin da ya rubuta wannan kasida, duk duniya ba kasidan da yake so in karanta masa kamar wannan. Yana rangadi, yana tafiya, sai gani shi kadai ya saya. Idan na yi tafiya na dawo, sai ce musu, kayan ka karanta musu wa nahnu banu Zahra'i? In na karanta zan ci kalla, na karanta musu. Sai ce, me suka ce? La ilaha illallah. Wa nahnu banu Zahra'i, mu ƴaƴan Zahra'u ne, bintu Rasulullahi, daga soson na Fadima nake, bintu Muhammadin. Abuna, babanmu shine Aliyu ibnu ammi Muhammadin, dan ammin manzan Allah. To ni anan na tashi fa. Uwa uba kuma dungurungum mai ɗarikar gaba ɗaya, Shehu Tijjani Shariful Asli, ɗarikar mai gaba ɗaya, ɗarikar sharifi ne. Sha samu gidanmu komai muna da shi. Ka gane ko? Wai idan yana tangal-tangal, to bata cika ba ne. Sha samu ba ma bukatan komai, alhamdulillahi. Allah ya yi mana komai, akwai komai a gidanmu. Saboda haka me zai ruɗe ka? Wani ɗan Shi'a ne ya zo yana ta shiga cikin 'yan uwa. Ka gane ko? Mutane har yanzu ba ku daddara ba. Me sunan shi? Abdul Jabbar. Haka ya yi mana. Mu muka cire Abdul Jabbar, duniya ta san shi. Tijjanawa, mu Tijjanawa mu muka fitar da, amma da ya tashi sara da kanmu ya fara. Ya fara cin mutuncin Shehu Tijjani, ya fara cin mutuncin Shehu Ibrahim. Kasan naman waliyai dafi ne. Daga nan bai sake gane hayyacinsa ba. Shi ya ɗauka abun wasa ne. Man sabbana walam yatub mata kafira. Wannan kuma an jingina shi ne ga man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Ka fahimci zancen? Haka Jambulo yayi mana. A shi sharifi ne. Ko baka fahimta ba? Kiw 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 kiw, neman girma, hubbur riyasa. Ni inda na fita daga harkar mutumin nan tun kafin a yi nisa. Ni kuma cikin ikon Allah, Allah yana haska mu. Lokacin da Allah ya haska mun Abdul Jabbar, kafin mutane su fara ganewa ya kai shekara 7 zuwa 8. Lokacin da na fara magana ba, cikin 'yan uwana da yawa sun fara zagi na. A Numan da na yi magana, ba su sake gayyata na maulidin ba, sai da abin ya faru suka gani da idonsu, sannan suka zo suka fara gayyata na. Shasa ni ban san kwana-kwana ba. Zan gaya maka ne direct, wannan a gurin akwai illa, jira kuma ka gani. Ka fahimci zancen? Sani Jambulo fa, in ya zo taro fa, Irin manyan-manyan shahinanmu wanda ake ji da su duk fa wayannan 'yan iska mabiyansa in suka zo dukka za su wargaza su, wai kowa ya sauka kasa. Sharifi na karya ne fa, babansa ba sharifi ba, inda ya haɗu da sharifi wallahi ka haba na kawai zan can ko sha sa ba. Kai da kake da sharifi original kake kame kame, me ba ka da shi? Kawai zancen. To abin da yake damun samarinmu na yanzu, na farko hubbun riyasa, kuma son kuɗi. Shi wannan din yana ɗan ba da naira kaɗan kaɗan. Don yadda na bi su, kasan ni na fi ban wuce sati 2 da na fara ganinsa ba, ina bin sa ɗaya bayan ɗaya, yana yaudaran su da sababbin naira dubu dubu. Yanzu da Allah, duk kaunarka da manzan Allah, duk kaunarka da Shehu Tijjani, duk kaunarka da Shehu Ibrahim, kuɗi kalilan wanda bai wuce takalmi, kuɗin takalmi ba, bai wuce kuɗin abinci, bai wuce kuɗin rayuwanka na ƙwaya ɗaya ba, shi ma zai saye ka. To da Allah sha'irai, in tambaye ku mana, irin sha'iran da na gani ya zo suka zo wajensa da sunan wai maulidin na faɗi ma ko Sayyidina Aliyu, sha'iran da Tijjanawa ya yi muku riga da wando, Tijjaniya ta yi muku riga da wando, wanda ba a masan ku ba, ba a san ku ba, kuka fara kasida kuka samu kabuli. Da ka zo kana yin waƙa bai wuce mutum 50, 20, 30 ba, ya zo kana yin mutane suna taruwa a majalisa mutum 100, 200, har ya kai za mutum 1000 ma suna taruwa. Baka da keke, ka zo ka mallaki mashin, mota, har gida. Wannan duk Tijjaniya ta yi maka. Ashe duk soyayyar kuɗin ta bogi ne, ta yaudara ce, ta algus. Kun fahimci zancen? Me wannan zai baka? Me baka da shi? Riga ne baka da shi? Ka zo mu baka, mu muna da shi. In talauci ne yake damun ka, mu ba mu da talauci. Kuma ba muna yin ɗarika ba ne don kuɗi. Wala tala, wannan son da muke wa Annabi Muhammadu, ba abin da za mu canja shi da shi. Shi yasa yau shekara wajen 10 na zare takobina, na ce ba mu ba 'yan Shi'a. Da ya kira ku maulidin Saidina Ali, ka yabi Saidina Abubakar mana, zai so? Ka yabi Saidina Usmanu, zai so? Wani ma da na gan shi ba sai da ya kushe wa Saidina Abubakar ɗin. E to kushewa mana, kuma diwani ya ja. Ai Shehu ya ce alafas kuri Siddiqu sani habibina. Aka ce to ai gashi nan shehunku ya ce bai ma san diwani ba. Karambani, karambana. Sani habibi ne, ma'ana sani ya sunaini izuhu ma fil garish Ibrahim yake nufi. Eh, sai ce ai nace sai ya ce nace masa to sauko ƙasa. Ai Shehu Ibrahim ya ce wahibbi waziri badri. Ai waziri, ka zo gaban makiyin Saidina Abubakar, kuma haka ba ne? Iya buƙatar sadama ya ji ka kushe Saidina Abubakar ɗin, ka ɗaukaka sai da inda karatu ne aka zo ana yi, sai ka faɗi daki-daki. In aka faɗi makamansu na zahiri, sai ka da kuma makamansu na baɗini, ka yi zuben kwarya a nan. In ka fito za mu gane cewa kai masoyi ne. Amma ka zo gaban makiyin Saidina Abubakar ɗin, ka saukar da darajar Saidina Abubakar ɗin, ka ɗauka, soyayya ka zo yi ba don komai ba, ka gama kawai ya baka 20,000, 30, 50, shikenan, ka burge shi, shikenan. Dala Tijjanawa, ina don girman Allah, in ba za ku yi ɗarika ba, ku fita ku bar wa Shehu Tijjani ɗarika sai ku koma shi'ar. In za ku yi shi'a, ku je shi'a. Shi yasa tun farkon fari aka ce maka ba a haɗa ɗarika da wata. Ko ba gaya maka ba, mala yawo? In kai shi an ci, ka je kai shi an ci kawai. Zan can ko ɗarikanmu ba a haɗa ta da algus, kuma mu sak muke. Wani zaɓe da aka yi shekarun baya da ya wuce, sak Daga sama har ƙasa. Kamar zancen ko? Shehu Ibrahim sak yake daga sama har ƙasa. Shehu Tijjani sak yake daga sama har ƙasa. Daga Allah zuwa manzon Allah, zuwa sahabbansa, zuwa matayensa, zuwa sahabbansa, zuwa iyalan gidansa, duk ba wanda muka bari. Mu arzikin da Allah ya mana kenan Tijjanawa. Ba ma kin kowa, ba ma zagin kowa. Kuna fahimtar zancen? Danna mana maganar mutumin. Ko baka fito da shi ba? Ka fahimci zancen? Bari ku danna ku ji zancen.
Annabi aka yi bai yi wasiya ba, sai akan manzon Allah za ku cire wasiya ku ce ba yi ba. Adamu ya yi shi su, Ibrahim ya yi wa Isma'ila, bayan sahabbai suna nan nasa. Isma'ila sahabbansa suna nan Larabawa, ya yi wa kaninsa Ishaqa kamar yadda manzon Allah ya yi wa kaninsa Ali. Ishaqa sahabbansa suna nan, ya dora ainihin wato ɗansa Yakuba ya zama annabi. Yakuban yana nan da sahabbansa, ya ɗora ɗansa Yusuf ya zama annabi. Saboda babu da saboda an tafi da hankalin ko gida. An zo gidan manzon Allah kuma ana yi manzon Allah bakin ciki da Ahlul Bait da bukulu. Wai manzon Allah ba su alɓani sun gaje shi. Kun faɗin haka ya zama to ka tuce sahabbai. Ba matsayin su ba ne wannan wuri. Matsayin su bi su ba Ahlul Bait ba tafiyarsa. Shi sa bai ce inni tarikum fikum, sahabban yake gaya wa, ba kai ba tukunna. Sahabban aka ce su ban Fadima da Ali. Inni tarikum fikum as-saqalai kitaballahi wa itrati tsatsona Ahlul Baiti ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan. Daga kauce wannan sai mata ina naka. Kuma wancan satin mun karanta waye mun buɗa muku a firiya da tafsiri ko firiya da tafsiri, tafsirin Shehu Ibrahim, ba mun buɗa muku inda Shehu ya ce laqad awsan nabiyya inda mautihi ba. Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah ya yi wasiya da gaske inda mautihi, lokacin da zai bar duniya. Da wa Shehu Ibrahim ya ce ya wasiya?
Sai yanzu da Allah, wannan ba shi ne mutum wai ana yi wa annabi su waye suke wa manzo Allah bukulu? Sahabbai ne fa. Da Allah ku ji ba, wai suna yi masa bakin ciki. Ka fahimci zancen? Malam, dan shi'a fa ka ajiye shi a gefe. La ilaha illa huwa. In kana neman dan shi'a, in kana neman tantirin makiyin annabi, in ka samu dan shi'a an gama. Shekarun baya da ya wuce, shekaru kusan 20 da ya wuce, kafin in zo kan karatunsa, ka san mu takalmin ƙarfe muke, sai mu taka mutum mu wuce shi, ba zai sake ganu ba. Kamar zancen ko? Da don mutane ya kamata su san tarihi na. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Shekaru 20 da ya wuce, duk taron da 'yan shi'a suke yi a nan Adamawa, a nan kwariyar Jimeta, sai sun gayyace ni. Ina zuwa kuma abokanai na sahabbai suna sai ce, karama kalla, mutane na suna zagin shi, sahabbai fa. Sai ce wala ina musu uzuri, ban taba ji ba. An fahimta zancen ko? In kai kaji ka kawo mu. Ce dai suna zagin mutunci, ka biya a hankali. Ce wallahi ina ji amma ban taba ji da kunne na ba. Ka fahimci zancen? Babu taron su da ba sa gayyata na. Ana nan ana nan, sai na ce to bari in gwaji. To akwai shekarar da na fito da wani salo na cusawa masoya manzan Allah son manzan Allah. Kuma shin abin da muke faɗa ɗin nan mutane suna ɗauka ko ba sa ɗauka? Sai na fito da wata gasa. Duk maulidin da zan na tafi na yi karatu na gama, zan ce to wa zai gaya mun sunan sahabbai guda uku ko huɗu? Idan mutum ya faɗa sai in cire kuɗi in yi masa kyauta. Wa zai gaya mana sunan matayen manzan Allah guda uku ko guda huɗu?
Ka gane ko? Wa zai gaya mana sunan 'ya'yan manzan Allah? Wa zai gaya mana sunayen manzan Allah guda biyar? Ka bayan zancen ko? Irin wannan sai ina yi. To sai suka gayyace ni, sai na tafi wani maulidi a nan, ina ne, wajen wani tiyata ɗin nan, wajen Ofa Lugere. Eh? Akwai wani hall a wajen. Sai na ce, to wa zai gaya mun sunan halifofin manzan Allah guda huɗu? Sai wata ta ce ni. Da ta daga sai ce Imamu Ali ɗaya, Imamu Ali, Imamu Ali. Wata yi bata kara na biyu ba. Ƙarshe abin da ta yi, sauka ta yi a kujeranta, ta shiga ƙarƙashin kujera. Amma yanzu zancen ko? Sai ta shiga ƙarƙashin kujera. Imam Ali kadai ta sani, ba ta san Sayyidina Abubakar ba, ba ta san Umaru ba, ba ta san Usman ba. Ka bayan zancen ko? Ayin ta faɗe su ta dase kanta a Shi'a. Ka bayan zancen ko? Mu je. Na je wajen guri biyu uku haka, na yi haka, ba su ci jarrabawa ba. Na ce za mu je. Ana nan, ana nan, yanzu abin da ya faru kwanan nan ɗin, sai suka ce suna maulidi na na Faɗi na ce ai ni ne na na Faɗi kuwa. Wa nahnu banu Zahara'i. A ai gidanmu ne. Sai na yi jinkiri ma, ban je da wuri ba, har an kusan tashi tukuna tafi. Da Allah ba zai jiyar da ni ba, kuma da Allah ya sa ba za a yi fitina a wajen ba, ba za a yi yanke-yanke ba. A gaba na ka zagi sai na Abubakar, waye ubanka? Ai dai a cikin ɗaya ni da kai sai dai a ɗauki wani. Don wallahi sai na Abubakar ya fi babana, ya fi babanka. Ka bai zan can ko? Wai wani ɗan iska aka ɗauko, wai shi ma sharifi ne daga Kano, sinan ne kawai. Sai ya zauna, wai da aka gayyace shi ya dinga cin mutunci sai na Abubakar. To da Allah ya karɓe shi, lokacin da na zo ya gama, da na zo sai aka ce akara kalla ka zo, wallahi gashi gace wala da ba komai. Na zauna, da ina zaunawa sai ba ma ilu ba manga sai ya ce akara kalla, gwara da baka zo ba. Ya ce dan na san ka. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi yanzu aka gama cin mutuncin Sayyidina Abubakar ana. Kun sabon da ya fito a baki na? Na ce shine kana zaune haka na ganka? Sai ya ce a ainihin na taba broda ai. Ka gane ka? Ce ai duk na san wannan abun, ya taba yin shi an ci din tukun Allah ya margamo da katar ya fita. Ka bayan zancen ko? Ni kadai ina tafasa. Sai can suka ce to akara kalla, wallahi lokaci yayi, saboda haka kai mana addu'a kaza kaza. Na ce a ba komai, ina ta Allah Allah mai ɗin ya shigo hannu. Ka bai zancen ko? Saboda haka fatiya za ka yi mana, kai kaza kaza kaza. Sai aka zo aka mika mun loudspeaker ɗin da na danka. Sai na ce amma ba ku yi min adalci ba. Ya ce ku gayyace ni maulidin na na Fadima, duk ina ta sauri in zo, ni ban ce komai ba, ku ce in yi addu'a. Na ce ba ku yi min adalci ba. Haba, salawatullahi alaihi. Ka gane ko? Allahumma salli ala sayyidi. Ka gane ko? Suka gama, na ce ku gama dai ku zo, za ku ci gidanku. Kuma yi zancen ya ce a sai shi wannan la'anan ne sai ce a ba shi dama aka kala ka ce wani abu. Na ce yawwa. Sai na ce to alhamdulillah, ko ba komai, na ce ya ishi a jinjina wa na na faɗi ba a ce babanta ne Muhammadu Rasulullah. To me za ka faɗa kuma yanzu? Ai zan ce ya kare. Babanta ne duk shi, babanta ne shugaban duk duniya da lahira. Bila ne shugaban kowa, kowa yana karkashinsa. To kasa ai daga nan kawai yabo ya kare. Me za ka ba ma za a kulu?
Wala fi kauli fa'idatun. Me zan faɗa? Ba ma wani duk abu da zan can ba amfani ma a cikinta. Nace kuma daraja ta biyu ya ishe ta a ce mijinta shine Sayyidina Aliyu, babul madinatul ilmi. Eh, Allahu akbar, ana tada korobe ya. To daga nan ne fa sai na fara sauka daga shoulder. Eh, sai na ce to kaga ko ba komai a ce mijinta ne Sayyidina Ali. Na ce Sayyidina Ali nan a kaf yara shi ya fara musulunta, kamar yadda Sayyidina Abubakar as-Siddiqu. Na ce kamar yadda Sayyidina Abubakar Siddiqu a cikin dattijai manya shi ya fara karɓan musulunci, na ce sosai na Ali shi ya fara karɓa a cikin yara. Ashe mutanen da suke zo din ire-iren mutijanawa su suke cike a guru, kowa zuciyarsa a cike ta tafasa, ba su da dama. Kawai sai na ji kabbara ta cika hall din. Kamar zancen na ce to Sayyidina Usmanu a wani kauli ma an ce shi ya biya sadakin na na faɗi ma. Sai aka za karwa kalla lokaci lokaci. Na ce ai sai na ɗana. Kuma ba saboda rashin hankali ba, sai na Ali ɗina a gidansa akwai Abubakar, akwai tokaran Sayyidina Umaru, akwai tokaran Sayyidina Usman a gidansa. Kai kuma sinan ne kana zagin su. To dala dan girman Allah, ya za ka je wajen don a baka? Sha'iran da na gani ni sun bani mamaki ba. Manya-manyan sha'iranmu ne fa wanda ake ji da su ba. Shi yasa na ce ni na yadda da maganan Professor Makari da yayi. A yanzu kide-kiden ma ba ta da amfani, gwara ma a daina ta da ya faɗa nan. To me amfaninsa yanzu in dai sha'iranmu har yanzu ba su san gabar ba, ba su san alkibla ba? Wani abu kaɗan zai iya ya ja su, su je su faɗa rami, kuma su je su jefa mabiyansu. Ina amfaninsa? Ai muna da ma'auni, ka gane ko? Shi ma Professor Makari akwai inda muka rabu. A zo a haɗu duka guda ɗaya ne. Shi ina muka haɗu da wanda ya ce bai yarda da Sayyidina Abubakar ba? Ni ba kullum abin da nake cewa, wannan shine akida na kuma. Wallahi azimu, idan ta bayyana gare ni Sayyidina Abubakar a musulunci bai kai labari ba, idan ta tabbata a gare ni Sayyidina Umaru bai kai labari ba a musulunci, yana wuta. In ta tabbata a gare ni Sayyidina Usmanu bai kai labari ba, in ya tabbata a gare ni Nana Aisha ba ta kai labari ba, wallahi azimu zan bar musulunci. Dan wallahi ni na san ba inda zan je. Wallahi zan bar musulunci. Inda wayannan duk abin da suka kai ba su kai labari a musulunci ba, to waye zai kai labari? A ni kam karyana ne, ba zan je ko ina ba. Saboda haka musulunci zan ce to salamu alaikum, wallahi ba zan kai labari ba. Eh, na dawo jifu jam. Eh, a sauka lafiya. Dan Hausa suka ce a na gaba ake gane zurfin ruwa, ko ba gaba ne? A irin na gaba akwai sai na Abubakar. To ku ji abin da Maulamu Shehu Ibrahim ya faɗa. Shi wancan wanda ya je ya yi tabargazan bai sani sai ba sai na kama sunansa, ai ya sani. To ya ji fassarar. Ala bazkuri siddiqu sani habibina fakad anfaqal amwala amara anfusa. Ala, ku saurara, ku zo mu ambaci as-siddiqu. Wannan suna fa manzo Allah ne ya sa masa as-siddiqu. Lokacin da manzo Allah ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, abu da ya ce ya je jiya Baitul Maqdis, ya je saman bakwai, ya gada ci a'a, ya ce ya Muhammad, bar labari sama, jiya ka je Baitul Maqdis, yanzu kana zaune a garin Maka. Ya ce ƙwarai kuwa.
Ya ce wannan labari kam namu biyu ne, ko kuma ina tara jama'a ma za ka faɗa? Wai ya kafa manzala shaidu. Ya ce ko ka tara mun mutanen Makka gaba ɗaya zan faɗa. Sai ya taro jama'a, ya ce su abin da ka faɗa da mu biyu kawai. Ce jiya da daddare na je Baitul Maqdis. Yana faɗin haka sai mai fito yana fito, mai salle yana salli, sun ji abin da ba zai taɓa yiwuwa ba a irin tunaninsu, suna fito. Kamar zancen ko? Sai can da Abu Jahal ya tabbatar da burinsa, bai saurari kowa ba sai gidan Sayyidina Abubakar. Kun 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 kun, man anta? Waye ne? Ya ce ni ne. Ya ce fito, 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 fito. Dama na gaya maka wannan abokin naka kaki ji, saboda haka yau ko kai sai ka rabu da shi. Ya ce me ya faru, Abal Hakam? Ya ce kai dai ka san Baitul Maqdis don mun ta zuwa da kai. Ya ce ya je Baitul Maqdis jiya baya da daddare mun rabu da shi, kuma ya ce ya dawo yanzu mun yana Makka. Ya ce in shi ne ya gaya maka, ba Baitul Maqdis ba, in Muhammadu Rasulullahi ya gaya maka ya je saman bakwai ya dawo, ya ce ni Abubakar na yadda. Ala baskuri siddiqu sani habibina fakad anfaqal amwala amara anfusa. Sai aka ce maka siddiqu. Wayannan yan iskan za su gaskata? Wata rana dan hasaniya ya faru tsakanin Sayyidina da Sayyidina Umaru fa, karkace wani ƙaramin sahabi, da Sayyidina Abubakar. Billahi lazi manzan Allah hankalinsa ya tashi, fuskansa ya canja, ya nuna bakin bacin ransa, ya ce ku fita daga harkan abokina, ku fita daga harkan sahabina. Dukansu sahabban ne ba. Ya ce dukkanku da na ce ni manzan Allah ne, duk ba ku yadda da ni ba, sai da wasu sai da suka ga mu'ujiza, wasu da kuɗi ma na siye su, wasu kokuwa na yi da su sai da suka kafin suka yadda. Ya ce shi ko ina cewa ni manzan Allah ne, ce sadaktu ya Rasulallah. Kai ka zagi wannan ka zauna lafiya? Allah ya ce masa saniya sunaini izu huma fil gari wa kala li sahibihi. Akwai kilin ɗinsa da naji ba, ya ce wayan nan ba sahabbai ne fa ne ba, almajiransa ne, wai ba sahabbai ba ne. Ta ko goge na Qur'ani mana in ka isa. Allah ya ce li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kun ji wancan sinannen da nake gaya muku wanda ya zo Yola din cewa yayi ba daɗin faɗa fa, kawai mutane mu dan su ji ne, wai shi ma sharifi ne. Na ce a ɗan iska ɗai. Kamar zancen? Wai da manzon Allah ya fito ne zai yi hijira, sai suka haɗu akan hanya. To da ya gan shi, don kar ya bar shi ya fallasa shi, wato sai na bukar munafiki ne, wai kar ya bar shi ya fallasa shi, ka gane ko? Shi ya sa ya ce su zo su tafi, don kar ya tafi kafiran su zo ya ce ga hanyar da ya bi. Wai wannan shi Ilu Bamanga shi yake mayar min, don na tambaye shi me da me ya faɗa, shi ne yake mayar min. Kuna fahimci zancen nan? Yana bindige dukiyansa ya kai so zuwa biyar zuwa bakwai. In manzan Allah ya ce a bayar, bai taba rage naira ɗaya a gidansa ba, bai taba rage naira ɗaya ba. Lokacin da za su tafi hijira ɗin, kaf dukiyansa kaf anini bai bari ba, haka ya tattara ya fita da shi. Mata da yara bai bar musu naira ɗaya ba. Lokacin babansa yana raye, Abu Kuhafata, ya zo gidan. Asama'u tana gida. Ya ce Asama'u, ya ce na ji babanku sun fita da abokinsa ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to na san halin ɗana, me ya bar muku? Ya ce ya sai ta ce ya bar mana kuɗi. Ya ce a'a, ni ba na fi ki sanin Abubakar, ina kuɗin yake?
Kuma wallahi tallahi ta faɗa ne dan ta kwantar masa da hankali. Ta rasa ya za ta yi, kawai sai ta ɗauko wani kwano, wani gwangwani, sai ta sa duwatsu. Lokacin ya makance baya gani, sai ta sa ɗan summa a kai, sai ta kucur kucur, gashi na kaji ko kaka ka gani? Ya ce eh, ƙwarai na ji. To alhamdulillah. Asma'u bintu Abubakar ta ce wallahi kwandala bai bar mana ba. Taguwan da manzon Allah ya hau aka tafi Madinan na Sayyidina Abubakar ne, ba na ubanka ba ne, na Muhammad, na Sayyidina Abubakar ne taguwan. Duk kuɗinsa da abin hawa duk ya shirya. Suka fito suna tafiya, sai na Abubakar ya yi gaba, ya yi baya, ya yi kudu, ya yi arewa. Manzo Allah ya ce masa, ya rasu ya Abubakar, ya na ga haka? Ya ce Rasulullah, wala in ina gaba sai in ji kamar za su fito maka ta baya, in ina baya sai in ji kamar za su fito maka ta gaba, in ina gefen nan sai in ji za su fito maka kamar ta gefen nan. Ya ce kanu su Abubakar, ba komai. Suka zo za su shiga kogo, manzo Allah ya haka ce, a'a ya Rasulullahi, kana so Ubangiji ya bindige ni? Ka shiga cikin nan, in wani abu ya faru da kai mai zan cewa Allah? Dakata in shiga cikin, duk abin da zai faru da ni ya faru da ni kafin kai ka shiga. In ka ji ba labari na kai ka gudu. Sannan wani sinan ne ya zo ya zagi wayan nan mu saurare shi, ka ce ko kuma mun haɗu da shi har abadan. Haihata haihata, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ya shiga ya dubi cikin kogo kaf, in ya ga fuji, saboda kar wani abun zai da zai cutar da manzan Allah ya fito, sai ya yaga rigansa ya sa ya toshe, ya toshe kaf kogunan cikin kogo. Sannan tukunan ya fito ya ce, ya Rasulullahi, faddal mashkur, ka shigo yanzu kam na aminta da cikin. Yana shiga ya zauna, manzan Allah ya kwanta a cinyansa, ya gaji sai bacci. Yana kallon gabansa sai ya ga wani katon rami, kuma ba abin da zai toshe wannan rami, sai ya ɗauki kafansa ya toshe wannan rami. Ashe akwai maciji a cikin, ya dinga saransa, ya ce wallahi tallahi kwaleliyanka sai dai wannan kafa ba dai ya samu Muhammadu Rasulullahi. Sai can dafi ya shiga jikinsa, gumi da hawaye suka dinga zubo masa. Da ya taba manzo Allah, sai manzo Allah ya tashi daga bacci. Ya tashi ya ga Zainab Bakar a jike, ya ce malaka ya Ababakar? Ya ce ina ji akwai wani kwaron da ya taba kafana. Ya ce in gani. Yana gani kafan kata-kata. Manzo Allah ya shafe ya cire dafin, sai gurin ya warke. Wannan fa shine Sayyidina Abubakar Siddiqu. Sha san Allah ya ce masa, sai da Allah ya jinjina masa ana saniya sunaini izu huma fil gari. Ka ji fa abin da manzo ya ce, wa qala li sahibihi la tahzan. Saboda hankalinsa a tashe yake. Sai mu Allah ne fa yake ba da labari na ba ubanka ba. Qur'ani ne yake ba mu labari. Allah ya ce manzon Allah ne fa da ya ga sai na Bakar hankalinsa a tashe, sun zo sun saya a ƙofar, ya ce ya Rasulallahi, inda za su leka ta gaba za su gamu. Sai manzo Allah ya ce la tahzan, kada ka ji tsoro, inna Allah ma'ana, Allah ya tare yana tare da mu. Sannan wannan duk in bari in bi wai wani shi Khumaini wannan, to ban ma yadda da musulun Qur'ani ba kenan. Afatumina bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. In bar wannan nassi karara, Allah ya gaya min manzon Allah, Allah ya gaya min cewa sai na Bakar abokin manzon Allah ne, har ya gaya masa cewa kar ya ji, kar ya kwantar da hankalinsa saboda tashin hankali da yake ciki, ba ta kansa yake ba fa, kar wani abu ya taba manzon Allah, wannan shi yake ji. Wata rana manzon Allah ya ce a kawo fi sabilillah za a fito yaki. Sai na Bakar ya ce to, sai na Umar ya ce an zo wajen. Kullum Abubakar shi yake zuwa number one. Ya ce sai yau na kure shi. Ya je gida ya raba dukiyansa kaf rabi, ya ɗauko rabin ya zo da shi rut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 u, inda kasan Fulani ya kwaro shanu a karamakan lawo ana magana, wannan a can, wannan a can, wannan a can, a tari Umaru, a tari Umaru, aka tari Umaru ta nan, dukiya ko ta ina. Manzala da kansa abin ya ga yayyawa, ya ce ya Bukar ya haka, ya Umaru ya haka.
Ya ce duk dukiyar da Allah ya bani shine na raba biyu, na kawo maka rabi, na bar rabi. Ya ce to Allah ya musu albarka. Goga sai ya koma gefe ya harɗe ya zauna. Ce bari mu ga zuwansa. Eh, ga gane ko? Eh, ya je bonus ya zauna yana jiran zuwa sai na baka. Sai aka ga a hadari ne, mutum ne, kaya ne, ko ta ina rakuma ne, shana, duk dukiyar kura kawai ta turnike, baka gani komai. A ajiye wannan a can, a ajiye wancan, an ɗauki tsawon lokaci. Sansa ya zo ya zauna, ya ce Abubakar, yaya haka? Ya ce sulla, duk abin da na mallaka ne na kawo maka. Me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Yanzu don girman Allah, wannan mutum a ce bai kai a taskirin musulunci ba, ai kasan musulunci nan ba za ta kai labari ba. Ala bazkurin siddiqu sani habibina faqad anfaqal amwala amara am. Yace faqad anfaqal amwala. Ce billahi da sai na bukar kuji tabbaci daga bakin shi Ibrahim. Hakika ya ciyar da dukiya, ya bayar da dukiya, amara anfusa, ya yanta rayuka, ya sayar da rayuka. Su Bilal ɗin nan ana azabtar da su, shi ya biya dukiya ya yanta Bilal ibn Rabah, mai kiran sallan manzon Allah. Shi ya yanta shi ya bayar saboda Allah. Yana cewa fa ba dukiyar da ta amfane ni fa kamar dukiyar Sayyidina Abubakar da Nana Khadija. Wa harwi ila zikirul siraji malazina wa za Umarul Faruq man lam yuwaswasa. Tijjanawa, ku waye, idon ku ya buɗe. Baka da alaka da makiyin annabi, wallahi baka da shi. Wallahi talla, duk mutumin da ya ce yana son annabi baya son sayyidina Abubakar, kariya yake yi. Don wallahi da dai musulunci yaba akwai yabanyan sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Baka isa ka cire tarihin musulunci ka cire wayan nan ba. Kana cire tarihin wayan nan, musulunci ta rubuce. Kuma abin da kana yanzu ba abin da shi bai sani ba yana tuhumar Allah ya zabo wa manzan Allah iyaye. Kullum muna faɗa da yan izala, ko ba ga ba ne? Yanzu kana tuhumar Allah fa Allah bai zabo wa manzan Allah sahabbai ba. Shi ba wajen dan shi fa ba wani sahabi ƙwaya ɗaya in ba sai na Ali ba. Ah, gina John in ba ne hauka ba wani kai cikin jikokin ma ba sai na Hassan kawai suka yarda da shi. Kun taba ji suna magana Husaini? Husaini, Hassan ba su yarda da sai na Hassan ba. Saboda me? Ya yi tanazuli ya barwa Mu'awiya. Zaginsa ma suke yi. Shau ya ce wa harwi oya laulau yawa a yi gaggawa ila zikir siraji, zuwa ga ambaton fatila. Kaje da Shehu Ibrahim ya ambaco shi tun da ya zo da ya haska addini. Billahi zai a ranar shi kenan addini ba ta sake yin kaskanci ba. Ana maganan cewa shine na 40, mutum na 40 wanda ya musulunta. Yana shiga musuluncin, za a yi lokacin sallah yayi, an tashi a hankali, Allahu akbar. Rasulullah, ya haka? Ya ce me za ya nan? Ya ce sallah za mu yi. Ya ce to ba da gama. Ya ce nan kam a nan ya kamata a yi ko a ɗakin Allah? Ya ce a ɗakin Allah ya kamata, amma yanzu duk ba mu da ƙarfi. Umaru ya ce yanzu kan muna da ƙarfi. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma a lokacin sai na Hamza ma ya musulunta, kusan lokaci ɗaya suka musulunta. Sai na Hamza ya ce ina? Ya ce mu fito ɗakin Allah. Suka ɗauki kabbara suka harɗe, manzo Allah yana sakiya, ana kabbara ana la ilaha illallah. Kai a garin Makan ta da korabe a Wani ba na gunki ba, ba na lazzaba ba. Wannan in ya fito da takobinsa, wannan ya fito mashi, in ya leko sai ya ga sai na Umaru, sai ya yi shuru, sai ya shiga. Wannan in ya fito sai ya ga sai na Hamza. Gurin ba gurin zuwa ba ne. Billahi la ilaha, gurin ba zuwa ba ne. Haka a ranan, daga ranan ba su sake sallah a ɗaki ba, ba su sake sallah a ɗaki ba. Malam, mutane da suka bar matansu da 'ya'yansu lokacin da fa aka hana wa manzan Allah abinci a Makka, su suke kai wa manzan Allah abinci da abin sha. Suka fita suka bar garinsu saboda manzan Allah, suka bar iyalansu saboda manzan Allah. Kai kawai shatale-tale ɗan Kotono from nowhere ka zo ka cire wayan nan a musulunci, wai kai ka shiga. La ilaha illallah. Kai, duniya akwai 'yan iska a duniya. Wato in ka kori wannan wayan nan a musulunci, suwa za su shiga aljanna? Ya zama Kongo musulunci. In ka cire wayan nan, musulunci ta zama Kongo. Bilal yanzu duk lokacin da ka yi sallah, sai na Abubakar da Umar da Usmanu suna da shiya a kanka. Man sanna sunnatan hasanatan, ba don su ba da wannan kalman ba ka same ta ba. Su suka yi Badar, su suka yi Uhud, su suka yi Handal. Hada korai kana ina lokacin kaure mere. Waharwi ila zikirul siraji malazina. Ku gaggawa zuwa ga ambaton fatila malazina, madogaranmu, majinginanmu. Waye kenan? Umarul Faruku, majingina mu, in ji Shai Ibrahim. A famina da zai fito a Maka, kowa in zai fito sai ya yi a hankali a hankali. Bello min kamfami hoton fa. Kana ji, a hankali a hankali, da daddare ƙarfe takalmi ma ba zai sa ba. Ya buɗe ƙofa a hankali, ya leka gabar ba kowa, ya samu ɗan dabinonsa da wani abu ya rataya, ba takalmi, haka haka zai fita ya tafi. Umarul Faruku haka ya fita? La ilaha illallah. Rana saka kafiran duk sunan Ka'aba, ya fito ya sallar raka'a guda biyu, ya tashi. Ya sinar Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, tanzilul azizur rahim, litunzira qauman wa anzira abahum ghafilun, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi anaqihim aglalan fa hiya ila al-azqani fahum muqmahun, wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, shahatil wujuh, shahatil wujuh, wa anatil wujuh lil hayyul qayyum. Kafirai duk suna kallon sa tana kurai. Ya ce to ina ɗan da yake so ya mai da 'ya'yansa marayu? Ina ɗan da yake so iyayensa su yi asaran ɗansu? Ina ɗan da yake so ya mai da matarsa goruwa? Falyalqani fi hazal wad, ya gamu da ni a wannan korin in ya isa. Wayannan ba ake magana. Ya fita ya bi manzan Allah. Kai lokacin kana ina? Ubanka lokacin yana ina? Wayannan da ba bulala kayi musu ba, ba za su saya ba. Kamar zancen ko? Waza Umarul Faruku man lam yuwaswasa. Waza Umarul Faruku, ina maganin gaya maka cewa Umarul Faruku mai raba karya da gaskiya. Wato yana daga cikin hasa'is na Sayyidina Umaru, shi fa in yayi magana fa sai gani Allah ya tabbatar da maganarsa. Ya ce na yi muwafaka da Ubangiji na a gurare wajen uku.
Wannan fa shine Sayyidina Umaru fa. Sayyidina Umaru fa akwai lokacin da ana saukarwa manzon Allah Alkur'ani na halitta, yadda za a halicci halitta daga dugon maniyi ya zama jini, daga jini ya zama soka, aka gama halitta. Sai na Umaru yana zaune aka saukar da aya. Sai can ya ce, sai na Umaru ne fake magana, sai ya ce fatabarakallahu ahsanal khaliqina. Manzo Allah ya ce rubuta. Ya ce a yasu ba kai ka faɗa ba fa, Umaru ne ya faɗa. Ya ce rubuta. An ce har shi wannan ya yi ridda, daga baya sake dawowa. Saboda mai Allah ya yi masa ilhaman ayan kafin ya fita a bakin manzon Allah, ya fita a bakinsa. Mallam yi waswasa, wanda baya wasiwasi. Shaidan ne ai yake sawa mutum wasiwasi ai ko? Allazi yuwaswisu me fi sudurin nas, ko ba haka ba? To shi shaidan iza salaka fajjan salaka fajjan gairu. In Umar ya bi tanan, in shaidan ya leka ya ga kafan Umaru, wallahi doggi dogga fa zai fita a guje, zai canja hanya, ba sa hada hanya da Sayyidina Umaru. Wa ya faɗi wannan magana? Muhammadu Rasulullahi. Yanzu sai in bari magana manzo Allah sai in ɗauki naka sha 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 dan kotono. Wasalli bi zunnuraini Usmana madihan faqad badadal amwala fillahi munfisa. Wasalli suka ukunta mana bizin nuraini ga ma'abocin haske guda biyun nan. Ma'abocin me? Haske guda biyu. Kai ko ƙwaya ɗaya kana da shi? Manzo Allah ya aura masa ‘yarsa, ya ta rasu. Manzo Allah ya sake aura masa Ruqayya, ita ma ta rasu. Shi yasa aka ce masa Zunnuraini, ma'abocin haske biyu. Da na biyun ta rasu, manzo Allah bai ku hakura ba, ya ce damuna da na uku da mun baiwa Usmanu. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kada fahimta zancen na Madibo? Damuna da na uku. Sahabbai malamai suka ce wannan ma kamar an bayar ne. Ko ba kuma yi zancen ba? Ba a bayar ba? An bayar. Damuna da na uku da mun baiwa Usmanu. Ka san wanda zai ɗauki 'yar cikinsa ya baka, ta rasu ya sake baka, in ma da wace ta zan kara maka, ka san ba ƙaramin mutum ba ne, ya fi ubanka. A gwada mu dinga kawo musu kwatance ta kusa don za su fi fahimta, mu dinga yaren da za su fahimta. Ko ba zancen ba? Yanzu mu dawo Usman ɗin nan. Rijiya ana shan wahala, ana hana musulmai shan ruwa. Manzo Allah ya ce wa zai fansa mun birin Ru'man, ni kuma in bashi tikitin aljanna. Sai na Usman ya ce ana ya Rasulullahi. Ku sa kuɗi. Suka sa kuɗi, ya ɗauka ya biya su kuɗinsu. Yana da tikitin aljanna ko bai da shi yanzu? Za a tafi yaƙin usra, yaki mai tsananin bala'i. Manzo Allah ya ce a kawo fi sabilillahi. Mara rakumi 100 ya kawo. Kuma kar ka ce rakumi 100 fa a empty fa, ba kwankwan rakumi ba ne. Kowane rakumi da kayanta, da mashinta, da sulkenta, da abincinta. Kawai mahayi zai haura ne kawai ya tafi. Irinsa 100 ya kawo. Ya ce sula gashi nan. Ya ce bai isa ba, a karo. Ya je ya sake kawo 100. Ya ce sula ya isa. Ya ce a karo. Ana magana tsakanin 400 zuwa 500 ya kawo. Kun ji abin da manzala ya gaya masa? As-sadiqul masduku, nabiyu rahmatin, nabiyu taubati, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'du. Ku ji wannan zancen fa. Daga yau Duk abin da Sayyidina Usman ya yi ba zai cutar da shi ba. Inni aka gayawa. Aka kalla mai hada ne sallah kuma ni. Duk abin da ba ku bai zancen ba ba. Duk abin da Usman daga yau ya yi har ya mutu ba zai cutar da shi ba. Ko ba ku fahimta ba? Inda zai bar musulunci ba zai cutar da shi ba. An ba shi garanti. Don ba a yi istina'i ba, ba a yi masa iyaka ba. Daga yau duk abin da ya yi ba zai cutar da shi ba. Kai waya baka wannan garanti? Waya baiwa ubanka wannan garanti? Waya baiwa Zakzaky wannan garanti? Waya baiwa Khumaini wannan garanti? Sai an bincike ka. Wata rana manzo Allah yana zaune akan wannan rijiyar, ya sa kafafuwansa a cikin rijiyar, sai ga manzon Allah ya shigo. Abunan sai na Abubakar ya zo ya yi sallama. Manzo Allah ya kuma ya ce duk wanda ya shigo ya yi masa sallama kafin ya wuce. Yana shiga sai na Abubakar yana zuwa, hadimi ya zo ya ce ya Rasulallahi, ga Abubakar. Ya ce ka je kai masa iso kuma ka ce masa ina masa bishara da aljanna. Kuna fahimta zancen? Sai can ya zo ya zauna ya sa kafafuwansa a cikin rijiyar. Sai can sai na Umaru ya zo ya yi sallama. Ya ce Rasulullahi, sai na Umaru yana sallama yana neman iso ka. Ya ce ka je ka yi masa iso kuma ka yi masa bishara da aljanna. Kuna fahimtar zancen? Sai na Usman sai can ya zo, shi ma ya zo ya zauna kusa da sai na Abubakar ya sa kafafuwansa a cikin rijiyar. Sai can Usman ya zo ya ce Rasulullahi, Usmanu ga ya zo yana sallama. Ya ce ku je ku yi masa sallama, ku yi masa iso, ku ce ina masa albishir da aljanna, shi ma a bashi tikitin aljanna. Shi da ya zo bai sa kafafuwansa ba saboda shi kuma kunya. Sai na Usman nan wata rana manzan Allah yana gide kwarjallensa a buɗe, wato ma'ana wajen kaurinsa kafansa a buɗe. Kwarjalle ɗin shine irin zanin da ake ɗaurewa. Manzan Allah bai taɓa sa wando ba, kwarjalle yake ɗaurawa. Ka bai zancen ko? Sai na Abubakar ya zo ya yi sallama, yana kwance bai gyara ba. Sai na Umaru ya zo ya yi sallama, yana kwance bai gyara ba. Sai can sai na Usman ya shigo. Yana shigowa ya ce ku ce ya saya. Darule. Abai zancen ko? Ya ce ku ce masa ya saya. Manzo Allah ya tashi ya zauna, ya ɗauki kwarjallensa ya rufe jikinsa kaf gaba ɗaya. Sannan tukuna ya ce masa ku ce masa ya shigo. Manzo Allah ya ce man yastahi minhul mala'ikatu rahmanu, wanda mala'ikun Ubangiji ma suna jin kunyan sayyidina Usmanu. Mala'ikun Ubangiji suna jin kunyan sayyidina Usmanu. Sannan wani mutum ya zo ya ce min wai in canja kada wani, ina wani a banza can. To da yake ana bin abin daki-daki an zo ƙarshe. Wahibbi waziri badri babi ulumihi. Mu dawo baya tukunna. Wasalli bi zunnuraini Usmana madihan. Mu ukunta mana bi zunnuraini ga ma'abocin wannan haske biyu, ma'ana Usmanu, ina nufin sayyidina Usmanu. Madihan muna mai yabonsa. Faqad baddadal amwala, shi ma ya kashe dukiya da yawa, mun fisan mai tsada fillahi saboda Allah. Sai shau ya ce wahibbi. An zo gida, an zo gida. To in ka je wajensa sai ka kamo daga nan, ka jinjina wa sayyidina Abubakar, ka jinjina wa sayyidina Usmanu, ko zai mutu ka nuna masa akidar ka kai ma, ka jinjina wa Sayyidina Usman, sannan ka zo ka jinjina wa Sayyidina Aliyu. Amma ka kushe sayyidina Abubakar saboda ka faranta wa wani sha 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 handkerchief, toilet paper. Ka gane ko? To ji karatun. Wahibbi waziri badri babi ulumihi Aliyu abi sibqaini laysa muqannisa. Wahibi, kuji kirarin yadda yake masoyina. Shasa na gaya muku, mu fa number one ne, grade one. Mu kaɗai ne, muna godiyan Allah. In ka je ɓangaren Izala, ba sa son Sayyidina Aliyu da iyalan gidan manzan Allah. In ka je ɓangaren Shi'a, su kuma ba sa son sahabban manzan Allah kaf gaba ɗaya. An bayyana zancen? Batir kenan ko? Dama duk wancan ne? Time yayi? To, an fahimci zancen? Eh, ok, wannan an cire shigo. Wahibbi, masoyina, waziril badri, wazirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma waziri ne na manzan Allah. Kun san me dalili? Lokacin da zai bar Makka, shi ya gaya wa ya zo ya kwanta akan gadon nashi, haula jahannama jusiya, a gadon manzan Allah ya kwana. An fahimci zancen? Ya bar masa duk amanan da yake gurin manzan Allah. Ya ce to wane ka bashi kayansa, wane ka, duk wanda ya zo ya nemi hakkinsa a gona, ajiyarsa ko wani abu, ko gashi nan duka ba su. Waziril badri, albadru ya ani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babi ulumihi, ƙofar ilminsa. Manzo Allah ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Ni ne birnin ilimi, teku kenan. Alimma alal baharil muhiti wa tatruka sawaki la tujidi zama an liman shaka. Sai na Ali kuma shine ƙofar. Kun fahimci zancen? Aliyu shine Sayyidina Aliyu sadauki, abi sibtaini, baban Hassan da Husaini. Kuna jin kirarin duk yadda yake tafiya ko? Yanzu ko ba komai, su nan guda huɗu dukkan su surukan manzan Allah ne. Kuna fahimta? Ya aure yar Sayyidina Abubakar, ya aure yar Sayyidina Umaru. Kuna fahimtar zancen nan? Yanzu don girman Allah, mutanen banza aka baiwa auren kenan. Mutum ya hada surukan taka da manzan Allah. Kaga yanzu ba ya auri ya Sayyidina Umaru ba. To bari mu dawo mu yi ronkos akan yan Shi'a sada koroye munafuka. Sayyidina Umaru wannan bayan wafatin manzan Allah ba, shi yake kan halifa, ya zo ya nemi auren yar Sayyidina Ali, kuma ya aure yar Sayyidina Ali bayan wafatin manzan Allah. To ya za ka yi da wannan kuma? Kaga yanzu Sayyidina Ali ma ai bai tsira ba. Akwai tokaran Sayyidina Umaru a gidansa, sannan ya ɗauki ‘yarsa ya bai wa Sayyidina Ali. Sayyidina Umar da ya zo, kun ji abin da Sayyidina Umar ya faɗa? Ita kai ka sani ba ni da wata nasaba in ba manzon Allah ya auri ‘yata ba, kuma ba su haihu da manzon Allah ba. Kun san da haka. Ta yanke dai, kar ta yanke. Da ya zo yana neman auren sai na Ali ya ce ya haka, ya ce da sofe-sofe kuma yarinya yar a famila yawwa bingel fetel. An bayan zancen ko? To saboda haka ya za a yi? A ce kai, ni ba maganar sha'awa ne ya kawo ni ba ya Aliyu, dan na ji manzon Allah ya ce duk wata nasaba tana yankewa banda nasabar ku. Ni kuma ba ni da wata nasaba da manzala in banda manzan Allah da ya aure 'yata. Saboda haka ba na son nasaba ta ta yanke. Ya ce ku je ku shirya da yarinya. Yarinya ta ce wa zai ki amirul muminina? Sayyidina Ali ya ɗauka ya bashi auren 'yarsa. To yanzu kaga yanzu a nan ai akwai abin ayan tambaya.
Kaga sai na Ali ma shi ma ai yanzu yayi kuskure a wajen ku dai haka ne. Shi ma yayi bai kai labari ba, ko ya kai labari a wurin su? Kamar zancen ko? To saboda haka sai na Aliyu nan, manzo Allah ya ɗauki yar da ya fi so duk duniya, Fadimatu bid'atu minni, man agdabaha faqad agdabani. Buhari ya ruwaci hadisin. Duk wanda ya fusatar da Nana Fadima, manzo Allah ya ce ni ya fusatar. Saboda ka zaman lafiyar ka, kar ka sa ta yi Nana Fadima ta yi fushi da kai. Fahimta zancen ko? Sai na Abubakar ya nemi aurenta, manzo Allah bai amsa masa ba. Sai na Umaru ma ya nema. To ganima ce ba, ko ba ka fahimta ba? Allura a cikin ruwa mai rabo, ko ba haka ba? Kowa yana kawo hari saboda ita ce ‘yan lele kuma tana kama da manzan Allah. Kun fahimci zancen? Aka ɗauki sai na Usman ma ya yi tambaya. To Saidina Ali shine mai rabon. Ka fahimci zancen ko? Wata rana na faɗi mata ɓata masa rai, manya da manya, sai ya kaura ya bar gidan, ya zo ya kwanta a sahara, iska ya bugo gaba ɗaya, ya shi ya turnike shi. Manzo Allah ya zo gida, ka ce ina ɗan uwanki? Ya ce mun ɓata ba shi ya fita. Sai manzo Allah ya fito neman Sayyidina Ali, ya zo ya neme shi. An fahimci zancen ko? Sai ya ce masa kum Abu Turab, kum Abu Turab. Ya ce na Ali yake ce duk sunan ba sunan da yake so kamar ka ce masa Abu Turab, saboda manzo Allah ne ya sa masa. To yanzu akwai wanda in banda karambani dan karambana, akwai mai shiga tsakanin wayan nan? Kuma abin da yawa ba su fahimta ba, wanda magana khilafancin nan fa ba ma a cikin hayyaci aka yi shi ba. Manzon Allah ya rasu ana cikin raɗaɗin zafi. Kawai zancen ko? Kawai sai aka ci Ansar sun je suna mitin akan cewa za su sa shugaba. Shine fa hankali ya tashi. Aka je aka ce aka bar manzon Allah ba abin ne shi ba, aka fito. Shine farko abin da aka yi. Gagaga gagaga aka ce wato gashi nan fa in ba a tare ba fa yanzu da musulmai za su rabu kashi 1000. Aka kira, aka aika, aka zo aka kyankyasa wa Sayyidina Umaru. Sai na Umaru ya ce a kira mun sai na yana ciki shi sai na Bakar. Aka ce sai na Bakar ya ce Umaru me zai yi muna cikin wannan? Ya ce dan Allah ku ce ya fito. Ya fito ya ce to ga halin da ake ciki. Ya ce wallahi tallahi inda ɗana ne ya wuce ko babana ne ya mutu ko ɗana ya mutu, ya ce ba zan tashe ka akan halin da muke ciki ba. Ya ce amma wannan al'amari ne babba, duniya za ta rabu. Shi ne fa suka tafi kayya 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 aka shawo kan. To ya za a yi? To tun da yanzu an shawo kan wannan, to yanzu kaga in ba immediately ba na da shugaba ba, to wani guri zai sake ballewa. To yanzu waye? Aka ce Umar ka kawo hannunka, in ji sai na Bakar. Sai na Bakar bai so aka ya ce to Umar ka kawo hannunka. Ya ce a waye kai? Waye ni Ibnu Abu Kuhafata? Kana raye manzon Allah ya ce ka wuce ka yi sallah. Saboda haka kai manzon Allah yake gabatarwa, kai ne abokinsa, kai ne sahibinsa, kai ne abokin hijirarsa. Waya isa ya wuce gabanka? Ya ce kawo hannunka kawai mai maka mubaya'a. Shi ne ba abin da ya faru, ba wai wani ba wai kuriya aka yi ba fa, ba wai an zo an tara mutanen gari ba aka ce an hana sai na Ali an bashi ba. Manzo Allah ya ce wa ma ra'ahu mu'mina hasanan fa huwa inda Allahi hasanan. Duk abin da muminai suka ce wannan abun mai kyau ne, to a wajen Allah ma mai kyau ne. Muminai suka taru suka ce to Abubakar ya zama halifa. To sai me a ciki? Ba haka ba ne? Kuma duk abin da ya faru a tsakanin sahabbai, ahlu sunna wal jama'a, abin da aka ce shine alkaffu fi ma shajara bainahu. Kowa ya kame, ba matsayinka ba ne. Kai waye? Ko ayu shara kwandon bola da za ka zo ka soma bakinka mai wari akan sahabban manzan Allah. Who are you? Get out, my friend. Ka ban zancen ko? To saboda haka abin da ake magana wayan nan Wani dan shiya da yamma hawan kawara, ai na Fadima ta yi kaza, waye kaza kaza kaza. Saboda haka ba irin sharin da ba su yi ba. Sun ce wai sai na Umar wai shine ya faskarewa wai na Fadima ka faɗa, ya ƙone mata gida da jaririya kaza. Kuma yan shiyan sun fito suka ce duk ƙarya ne, wannan abin bai faɗa bai faru ba. Su da kansu ma sun fito sun ce bai faru ba. Saboda kamalan ƙarshe dai saƙonmu, idan za ku saya ku yi Tijjaniya, ku saya ku yi Tijjaniya sak. Daga ƙarshe abin da Shehu Ibrahim ya ce, bijahi rasulil Aliyu abi Sibtaini, shine sayyidina Aliyu baban Hassan da Husaini, jikokin manzon Allah. Ba lokaci. Eh? Laisan zaki mukallisa abun sawa su kwankwali hulan yaki ɗin nan. Amma zancen ko daga ƙarshe ku ji mu masayar mu. Sai ya ce bijahi rasulullahi, da alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku ji zancen wa sahabi jumlatan, da sahabban manzon Allah gaba ɗaya su, gaba ɗaya su, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rabe ƙwaya ɗaya. Ko sai na Muawiya ba ma zagin sa, saboda ya shiga cikin suhuba. Amma in ka ce mana Yazidu, a yanzu zan ce maka la'anatullahi alaihi wan nasi, Allah ya tsine masa. Muna da iko mu yi magana akan Yazidu saboda shi ba sahabi ba ne. Amma duk mutumin da aka ce maka sahabi ne, to ya fi karfinka, ya fi ƙarfin babanka, ya fi ƙarfin duk dangin. Akwai waɗanda Allah ya ce musu su je su aikata duk abin da suka ga dama, sun sha. Ba da zu an gai a sai na Usman ba. To kafin sai na Usman fa, wani ya taba Badriyu, wani mutum shi bai je yaki, shi ma sahabi ne fa, ya taba wanda ya je Badriyu yana so kan kai ita ka kame bakinka. Manzo Allah fa ya masa, ya ce wannan fa ya je yaƙin Badar. Kai ka sani ko Allah ya leko ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar Allah ya gafarta masa, ya ce masa su je su aikata duk abin da suka ga dama. To sai na Abubakar fa ya je Badar, sai na Umaru ya je Badar, sai na Ali ya je Badar. To me kake nema? Me ba su samu ba? Yaƙin Uhud da su aka yi, Handak da su aka yi, duk wannan su tafi a banza. Kai sha sha sha, yau kana so ka shiga aljanna, su ba su shiga ba. Aljannan na ubanka ne? Wani ne wani mugiriri mai mana ya mutum zai raina mana hankali a addini? Su sha wahala kaf gaba ɗaya, kai ka zo tuta a aluja, kai kana so ka shiga aljanna, sai na buka ba Nana Aisha ba ta shiga ba, kayan gidanka ne? To ina rahamaniya ta manzan Allah ma, bil mu'mina ra'ufur rahim. Nana Aisha, manzan Allah yana cewa fa duk duniya ba wanda ya fi so. Yace duk duniya wa kai? Ce Abubakar. Ta gane sai ta kuma yarsa Aisha. Manzan Allah ce mu karɓi rabin addini mu a wajen Nana Aisha. Kai ka zo duk wannan ka sa su wuta, ku da 'yan Zakzaky ku za ku tafi wuta, gidanku ne? Saboda haka yan uwa malam Tijjanawa, ku shiga taitayinku. Duk wani zai zo ya maka da burgan banza. Yanzu abin da Abdul Jabbar ya yi mana ba mu shiga hankalinmu ba, abin da wannan Jambulo ya yi ba mu shiga taitayinmu ba. Yanzu wannan ya zo kiki kiki, zaka zo ka yi masa kasida ya baka, ya maka likin nan 1000 da shi, so what? Talauci ne yake damun ka kai? Ba manzon Allah ne a zuciyarka ba? Ba Shehu Tijjani ne a zuciyarka ba? Ba Shehu Ibrahim ne a zuciyarka ba? Saboda haka da Allah, idan za ku yi Tijjaniya, ku yi Tijjaniya farar ɗaya. In ba za ku yi ba, ku je duk abin da za ku yi ku je ku yi, amma ku bar mana ɗarikan, kar ku zo ku bata mana suna. Ɗarikan mu ba mu yadda wani ya hada shi da wata ɗarika ba. Shi ya sa ma a ka'idansa ba a ziyartar wani waliyi da neman madadi in ba dai ziyara ta musulunci ba, saboda komai muna da shi a gidanmu. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كهل المرضية، اللهم صل على منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.